1971 an gama yaƙin Biafra da shekara ɗaya. A wannan lokacin ni makanikin Vespa ne. To a lokacin da nake gyaran Vespa ne na rinka tunanin me zan yi wanda mai irin wannan sana'ar bai yi ba. To a taƙaice dai har na gano yadda zan yi helicopter da injin Vespa da fulafulansa da komai, na yi kujera biyu, muka tashi ni da wani abokina kuma yarona. Muka kewaye Gombe, muka dawo saukowa yaki muka fada a gidan makwancinmu. Wannan ya faru a 1971 a Gombe. Nan ɗakin da muke hira da kai, a 1975 na yi gidan rediyo, kuma a nan gidan nake da ma'aikatan gidan rediyo mutum 33. Sai dai abin sha'awa shine mafi yawansu duk aikin sa kai suke yi. Dan wayan da nake sallama da dan wani abu a wata ko sati ba su da yawa. Amma duk yawancin masu aikin gidan rediyo na aiki ne na sa kai suke zuwa su mun aiki. Idan muka kira shi injin ma mun yi daidai, in ka kira shi ma abun nan ɗin, amma a ƙa'idarsa da ya sa muke cewa risho mai aiki da ruwa, saboda wuta ce irin ta gas ɗin dafa abinci. Kuma mun jarraba ta fiye da shekara 2, gidana ba na sayan itace, da ruwa ake dafa mun abinci. To sai na yanke shawarar cewa a kira ta risho mai aiki da ruwa. Na samu idea ɗin wannan saboda wahalan petrol a wajen janareta da tsadan itace da ya dama. To sai na riƙa bincike ina zan samu energy na dafa abinci ba tare da duk wayannan source na energies da muka saba da su ba. To daga nan ne na fara tunanin cewa ya kamata a samar da wuta daga cikin ruwa. Ya aka yi na yadda da cewa akwai wuta a cikin ruwa? A gwaje-gwaje na na tabbatar akwai atom ɗan ƙanƙani da kuma electro kaɗan a cikin ruwa kowane iri. Sa'annan akwai oxygen a cikin ruwa. Oxygen ita kaɗai da za ta zama 80% a duniya, ko ba riga a jikinka za ka kama wuta. Sannan na yi bincike na ga cewa da rani akwai gajimare, da damuna akwai. Me yasa sai gajimaren damuna ne yake yin walƙiya, yake yin tsawa? Amma gajimare da rani yana nan ba walƙiya ba tsawa. Bincike na sai tabbatar min cewa wannan walƙiyar da tsawar da take faɗowa ƙasa ta kama wuta a cikin ruwan da yake cikin hadirin take. To idan kuwa haka ne, ruwan da yake cikin hadirin nan iri ɗaya ne da na koginmu, da na rijiyarmu, da na randar gidanka, da na roban faro, duk wannan ruwan iri ɗaya ne. To idan kuwa iri ɗaya ne, wannan walƙiya da tsawon ashe akwai ta a wayannan ruwan da muke sha. To shi ne na fara tunanin ya za a tace ta a binciko ta. Sai muka yi amfani da firejan ƙara oxygen da kuma electron ya motsa ya shiga cikin air filter na ƙarfen ƙofa, shi kuma zai ji kamar an jijjiga magnet kusa da shi, sai producing electricity. Idan ya producing electricity, ba kamar waya live and neutral ba, ba hanyar da zai bi, zai biyo iska. In ka tari gaban ka kyatta ashana, shikenan ka samu energy, wuta za ta kama kai ta dafa abinci da ruwa. A Gombe, nan ɗakin da muke hira da kai, a 1975 na yi gidan rediyo, kuma a nan gidan nake da ma'aikatan gidan rediyo mutum 33. Sai dai abin sha'awa shine mafi yawansu duk aikin sa kai suke yi. Dan wayan da nake sallama da dan wani abu a wata ko sati ba su da yawa. Amma duk yawancin masu aikin gidan rediyo na aiki ne na sa kai suke zuwa su mun aiki. A shekarar 1990 daidai, 1990, na rufe workshop ɗina na Gombe, na ƙaura Kano ko na koma Kano, na yi workshop na gyara, kuma na yi babban gidan rediyo don yi tallan gun aikina, kuma na yi makarantar koyar da electronics. To a wannan lokacin ne wata jarida ta jihar Kano da ake kira Weekend Triumph suka zo, muka yi hira da su akan kirkiro gidan rediyo da na yi a Kano. Har suka rubuta cewa ni na fara yin first private radio station a Kano.
Wannan al'amarin ya faru tun kafin in yi tashar rediyo. A lokacin 1971 an gama yaƙin Biafra da shekara ɗaya. A wannan lokacin ni makanikin Vespa ne. To a lokacin da nake gyaran Vespa ne na rinka tunanin me zan yi wanda mai irin wannan sana'ar bai yi ba. A taƙaice dai har na gano yadda zan yi helicopter da injin Vespa da fulafulansa da komai, na yi kujera biyu, muka tashi ni da wani abokina kuma yarona. Muka kewaye Gombe, muka dawo saukowa yaki muka fada a gidan makwancinmu. Wannan ya faru a 1971. Sunana Hadi Usman, wanda a yanzu aka fi sani da Dr. Hadi Usman, Doctor na Science. An haife ni a garin Azare a shekarar 1953. Mun ƙaurato Gombe da iyayena a 1955, 1953. An haife ni 1953, mun dawo Gombe 1955. Saboda haka na tashi a Gombe, na kuma yi sana'o'i da yawa. Gombe na sani, Gombe ne garinmu, a Gombe na samu dukkan wayannan abubuwa da nake ta yi, technology da mene a nan. Amma asalin haifuwa a garin Azare aka haife ni a 1953. To a cikin kirkire-kirkire da na yi, misali daga 1971 zuwa yau 2023 kenan, ba za su iya lissafuwa gaba ɗaya ba. Sai dai in ce muhimmai wanda duniya ta fi damuwa da su ko kuma nima suka fi ban sha'awa su ne daga 1971 zuwa 2023 na yi abubuwa guda 78 muhimmai. Daga cikinsu akwai ɗan abin da na yi mai kama da telefon lokacin ba musamman mai handset ba, wireless, ina sayarwa mutane. Sai kuma radio station da na yi a 1975 da daina aiki ba sai a 1983. Nauyi da ɗawainiyarsa na ga ba zan iya ci gaba da tafiyar da harkar gidan rediyo ba sai na rufe. Ai hanyoyin da yawa. Yanzu inda an samu ɗaurin gindi da goyon baya ya zama muna da industry na ƙera gidajen rediyo. Yawan gidajen rediyo da muke da su a Najeriya ban san iya yawansu ba. Ashe da a gida za a saya a Najeriya. Kuɗin da za a ɗiba a fita waje da su a siyo wa'annan gidan rediyo sun zama kuɗin ƙasa, kuma a ƙasar za a aiki da su, tattalin arziki ya ci gaba. Haka abubuwan da nake kerawa, kamar yanzu misali latest invention ɗina na generator da yake producing 7.5 kilowatts na wuta. Ba za ka sai petrol ba, ba za ka sai bakin mai ba, ba za ka sai batir ka samar ba, ba plate ɗin hasken rana. Wannan ya zama industry da me kaza kaza, kuɗin shiga ne da tattalin arzikin ƙasa kuma ya ci gaba. Kaga wato sai sayan generator a ƙasashen waje ma dole ya sauƙi ko ma a daina. Tsakanin Gombe da Kano da Damagaran a Niger da Burkina Faso da Mali har Senegal da nake zuwa, da Kano nake zuwa, da Adamawa, duk na je na yi workshop, na yi makarantar electronic. Adadin wayan da suka koyi aiki a gona ba zan iya sanin su ba. A kowane irin aiki ba dama ya zama kai kaɗai ne tun farko har ƙarshen gama aiki. Ko ba a ƙarƙashina suke ba, yanzu misali lokacin da zan yi wannan free energy generator. Ai dole sai da na samu mataimaki na tsuguna a gindin gun aikinsa da ni muke yi tare, mai walda da zai mun sitin, a sa borisa, a sa flywheel mai nauyin kilogram 100, da yadda za a ɗaure alternator, da yadda za a ɗaure generator a motor, speed motor, duk sai da aka yi haka. To kowane irin aiki yakan tafi haka. Ai babban burina guda ɗaya ne, shine kar in mutu da abin da na iya ban koya wa 'yansu ba. Allah sanar da kai wata fasaha ko wani basira, ba mugunta kai wa wanda kake koyawa ba, da kanka da ƙasarku da duniyar gaba ɗaya ka mata mugunta. Mai yiwuwa kana da wata baiwar da ba a yi wa kowa ba sai kai irin wannan baiwar, ka zo ka nuna ta ka mutu da abunka, to ai keta da mugunta ko ta ƙare a nan. Saboda haka burina a yanda muke tun ana ƙuruciya ma ake ta koya wa matasa, balle yanzu da mu yanzu an zo faɗan ƙarshe ake, mutum ya sa sigina ya sa fakin layi, to kuma me ya saura?
Suna da dama, sai dai a gutsura kaɗan. Abu ne da ka ce za ka yi ƙere-ƙere ka sayar, yana buƙatar injinan yankawa. Maimakon ka je ka biya a yanka ma ƙwaya ɗaya, abu ya kamata ya zama kai kana da shi, kayan industry ka, kuma harka ce ta kuɗi, kuma babu su ɗin a gunmu kenan, ba a ƙasa ba. Na biyunta kuma, mu yi babban masana'antar da za mu yi ɓangare-ɓangare. Mai son koyon electronics akwai ɓangaren su, mu riƙa koyar da su. Mai son koyon mechanical, wato mechanical teach, abin da ya shafi haƙware da sauransu, ɓangaren su daban. Electrical, electronic, da duk wata hikima da muka tuno ta muka ga za ta iya zama sana'a. Eto, sau da yawa na kan ce Allah ya halicci ɗan adam da halaye daban-daban. Wani farin ciki ya mar yawa ba zai iya magana ba, sai ya sa kuka. To ni farin cikin da na ji da matsayin da na yi da kuma tunanin ya nake da yau, kuma a ce ni ne doctor, doctor ma na science. To kaga da farin ciki da yanda na ji da baki da aikace ba za su iya kwatantuwa ba. Illa iyaka dai kawai hukumar jami'ar Gombe, musamman ma shugaban makaranta Farfesa Aliyu Usman El Nafati, tsakaninmu da shi addu'ar alheri kawai. In ba haka ba, duk abin da baki zai faɗa sai ma ka ci da zuci ka subuce ka faɗa mar bakar magana a niyyar ka ta godiya. Saboda haka na shiga farin cikin da zan ce ban taɓa ganin irinsa ba. Daga ran da na yi radio station ya yi aiki, na ɗau rediyo a kan mashini na Suzuki 120, na tafi nisan har daɗin ko ina jin rediyo na. To zan ce farin ciki na farko da a wannan lokacin ban taɓa yin irinsa ba. Sai kuma wannan karan da wannan ya faru, sai na ga kuma ya binne wancan a guna. Rediyo iyakaci na da jihata da ƙasata. Doctorate degree a kan science, kuma aka gwada hakan ne, kuma ina aikin science ɗin, kuma yana yiwuwa. Wani farin ciki na ba zai kwatantu ba, sai dai godiya da addu'a tsakanina da su. To da gwamnati da kuma sauran societies ko kuma jama'ar ƙasa, ba sai attajiri ba, talakan da sai ya fita zai nemi abincin da zai ci ran nan, yana da hanya babba ta taimaka mu in ci gaba a harkar nan tawa. Ka ga aikin da na yi ya baka sha'awa ka yabi abun, ka ƙara mun ƙarfin gwiwar gobe in ƙirƙiro wanda ya fi shi. Ka koma gida abin ya maka daɗi, in kai sallah kai addu'a Allah ya kare Dr. Hadi Usman. Ya fi ka cika kwalin Peak Milk da kuɗi ka kawo mu. In muka yi sa'a Allah ya karɓi addu'a ka tafi tara kuɗi. Saboda haka muna neman taimako ta kowane irin hali a gun gwamnatoci, a gun mene, mu kai matsayin mun kafa industry da za mu riƙa ƙirƙiro abun ana ƙera su suna gaggawa. A yanzu duk abin da muka ƙirƙiro sai in yi wata 3 yanzu ban gama janareto ɗaya ba. Saboda ni ne kafinta, ni ne makeri, ni ne electrician, ni ne technician, ni ne komai ni ne, kuma ga sauran hidimomi, kuma ina aiki tare da State University da ma wayansu makarantu daban. Kaga ashe aiki ba zai sauri ba. Amma aka samu haɗin kan gwamnati ko ta jihar, kai hatta local government da jama'ar ƙasa da kuma federal government, aka yi industry babba. To ai kaga zan koma sai dai section ɗina na bincike kawai. In yi sake tunani, in sake ƙirƙiro wasu abu, a sake dawowa na masana'anta a ci gaba da ƙera su, ya zama research center daban, industrial abun nan kuma production kuma daban. Wannan babban buri na kenan, ya zama duk abin da muka ƙirƙiro muna production ya wadaci ƙasar mu har zuwa ƙasashen waje.